Da zafi zafin sabbin bayanai sun ƙara bayyana. Na farko, jami'an sanda sun tabbatar da kama Umar da abokansa guda biyu wanda su ne ake zargi da zuwa su kashe wannan baiwar Allah. Kuma an tabbatar da cewa Umar nephew ɗinta ne, wato ɗan yayanta. Ma'ana dai antinsa ya zo ya kashe. Kuma bugu da ƙari, da aka je kamo Umar, an kamo Umar da wayoyin kayayyaki da jini, wanda bacin an damƙe shi ne fa an bato sunan mutane biyun da tare da su aka yi. Ni fa halin na rasa ma mai zance, domin da ƙara maimaita muku ji fa, babansa fa yayan marigayen ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar dai a taƙaice ya je ya kashe kanwar mahaifinsa ce, kuma ba ita kaɗai ya kashe ba, ya haɗa da yaranta baki ɗaya ya kashe. Abin kuma da ya ƙara confusing ina shine akwai kisan da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola. To Umar ya ce fa da sa hannun shi a kisan da aka yi a Tudun Yola, kuma sannan ɗaya daga cikin matan da aka kashe a Tudun Yola kanwar mahaifiyarsa ce. Kun ga kenan a can ya kashe kanwar mahaifinsa, nan kuma ya kashe kanwar mahaifiyarsa. A taƙaice dai abin da ya kamata ku sani shine wannan kisan da aka yi na wannan baiwa Allah da yaranta guda shida fa abin dangi ne dai a taƙaice. Kuma shi wannan da ake zargin shi da kashe tamfa ya ƙara ya kashe dangin mahaifiyarsa ma, ba dangin mahaifinsa kaɗai ya kashe ba. Domin akwai labarin da yake tsakanin da yake cewa fa ai akan gado ne ya wannan kisan, akan maganar gado. To dai akan maganar gado ne ya kashe kanwar mahaifinsa, to kuma akan maganar gado kenan zai kashe kanwar mahaifiyarsa. A halin yanzu hankalin 'yan arewa ga baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya ya tashi akan wannan lamarin. Domin a halin yanzu suna ganin da cewa fa makotaka ta yi baya. Domin ta ya za a ce har wannan abu gagarumi ya samu makocinka a ce baka ji ba? Wace iriyar makotaka ake a arewacin Najeriya a halin yanzu, da unguwa ɗaurayi da gida na duka gida na guga gida, a ce har a bai samu makocinka ka babu wanda ya san abin da ya faru? Menene ke faruwa a gari kamar Kano? Ni fa kanan da na sani fa ko daka ake a makotan kuma sai kaji. But dan yanzu a ce ga abin da ya faru. A halin yanzu matasan Kano fa sun zuci akan wannan abin da ya faru, sun ce ai gaggawar ɗaukar mataki akan waɗannan yaran ko kuma su su ɗauki abin da hannunsu. Because kisan da suka yayi rashin imanin da za a ci ba ma su kashe uwar ba, su haɗa da yaranta, kuma ba ma yaran kaɗai suka kashe ba, suka datso suka jefa su a rijiya. Me ne hakan? Ni da ƙarshe addu'ar da na saba yi kenan, Allah subhanahu wataala ka raba mu da mummunar kaddara, mummunar ƙarshe, sannan ka kare mu daga sharrin maƙiya, mahasada, mugaye. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.